Washa da Falalu Ɗorayi sun yi magana akan shigar da Rahama Sadau ta yi, musamman Falalu Ɗorayi ya yi magana ne cewa ba abu ne da za a yi shiru ba, domin idan aka yi shiru kamar a ce ta ci gaba da yi ne. Falalu Ɗorayi ya yi nasiha na musamman akan shigar da Rahama Sadau ta yi, inda ya wallafa a shafinsa na Instagram yana cewa: jan hankali, yin ɓarna ko yaɗa ta kowace iri bana goyon bayanta. Lallai shigar tsiraici ga mace musulma sharri ne mai girma gare ta da kuma al'umman da ke cikinsu, kuma shigar zubar da mutuncin family ɗinta ne. Rashin magana kan wannan yana daidai da kace a ci gaba da aikatawa, ita kuma ukubar Allah idan za ta tashi zuwa za ta shafi kowa ne. Allah ya shirya mu. Nasiha da jan hankali ba da tozarci ba, ita hanya mafi kyawun musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi nasiha akan wata ɓarna da ya ga yana aikatawa. Ita dai ɗabi'ar shigar banza nema take ta zama ruwan dare a al'ummarmu, abu ne da yake faruwa a rayuwa yau da kullum. Mu duba gidajen biki, gidajen suna, tarurruka, makarantunmu, tun daga firamare za ka ga wasu yara mata na tafiya babu ɗankwali sai gashinsu a ɗaure, ballata a je secondary school ko university. Duk waɗannan suna faruwa a gaban iyaye, malamai, yayyi, kawunai. Mace tana da darajar gyaruwa, gyaruwarta gyaruwan al'umma ne. Mu tashi tsaye mu nusar da su kunyarsu da mutuncinsu domin gyara 'ya'yanmu masu zuwa a gaba. Rasulullah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku masu ciwo ne, kuma kowannenku za a tambaye shi game da abin da aka bashi kiwo. Kofar tuba a buɗe take da duk wanda ya yi kuskure. Gaggawar istighfari ya fi jinkirta yinsa. Dukanmu masu laifi ne, Allah ne yake rufa mana asiri. A ci gaba da addu'a neman gafaran Allah. A ƙarshe ga hadisin annabin tsira sallallahu alaihi wasallam akan masu fitan tsiraici, ya ce ƙarshen zamani za a samu wasu mata ga tufafi a jikinsu amma tsirara suke, tufafin bai rufe tsiraicinsu ba. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsine musu domin su tsinanne ne. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Allah ka shirya mu da zuriyarmu ga dukkan musulmai baki ɗaya. Wajibi ne mazan matanmu mu tashi mu yaki shaiɗan la'anannen Allah, yadda bai bar uban talikin Annabi Adam ba haka kuma ba zai bar mu ba. Yakinsa kullum shine ya sa mu kauce hanyar Allah mu bi tasa ɓacacciyar. Allah ya shirya mu baki ɗaya, ya tsare mu biyewa zuciyarmu, amin. Fati Washa ta yi Allah wadai da yadda abokiyar sana'arta ta wallafa irin wannan shigar, inda tana cewa sai da kika sa. Rahama Sadau ta sake wallafa hoton da ya janyo cece-kuce. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood Rahama Sadau, wadda tana ɗaya daga cikin fitattu kuma wadda suke yawan janyo cece-kuce a masana'antar. Jarumai da dama waɗanda ake ganin su a matsayin abun koyi, wadda ma wasu jaruman suna ikirarin cewa suna koyar da tarbiyya, hakan yasa masoyansu da masu bibiyansu suna ta gaya musu bakar magana idan suka yi abin da bai dace ba. Rahama Sadau ta wallafa wani hotonta ne a shafinta na Instagram, inda masoyanta da masu bibiyanta suka tofa albarkacin bakinsu, inda suke Allah wadai da hotunan. Hoton da ta wallafa duk gabobin bayanta a waje. Hakan kuma jaruman ta taɓa yi a bikin buɗe gidan abincinta mai suna Sadau Home, inda wasu abokan sana'arta suka gaya mata bakar magana da ma wasu suna bata shawara. Ga hotunan da ta wallafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hoton Rahama Sadau ya janyo wa Annabi ɓatanci. Rahama Sadau ta wallafa hoton da ya janyo cece-kuce, inda duk gaɓoɓin bayanta a waje. Ta wallafa ne a shafukanta na Twitter da Instagram, inda masu bibiyanta suna ta tofa albarkacin bakin su. Yayin da ta wallafa a Twitter, sai wani ya yi ɓatanci ga Annabi a ganin hotonta, inda ya rubutu ne cikin harshen Turanci. Ga fasaran, inda yana cewa: "Na tabbata idan da Annabi Muhammad yana raye zai so wannan. Tabbas kuna kyautatawa. Rahama Sadau, ci gaba da kyan gani a wurin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka tsare mana addinin Musulunci."
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, da fatan kowa na lafiya. Da Allah, I want to make this video so quickly. And I want you to get to Rahama Sadau. Don Allah, don Allah, ta yi posting wasu pictures this 1st of November 2020. I think the pictures have gone viral on social media. Don Allah da ya halicce mu. Bana ni na daina magana akan wani ya wata yan nana ya tafi da tsirecin ta yi kaza ka, oh no, no, no. Kowa ya san abin da yake. Aje lahira ce, kowa zai accounting for abin da ya ga dama yayi. Amma don Allah mu kiyaye kanmu fushin Allah. Na ga wani ne da ya comment a daidai directly under tweet ɗinta. Ya ɓatanci sosai using her pictures. Ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin fuska ne ga addinin Musulunci, cin fuska ne gare ki, cin fuska ne gare ni, cin fuska ne ga familin ki. Maganan pictures ɗinki kowa ya san baki daidai ba. Ke ma kin sa ne dan a zage ki, domin zagin ne yake miki daɗi. Ko iyayen da suka haifi Rahama in suka ga pictures ɗin nan sun san ba su ba ta daidai ba. Maganan ka zo ka ma kare ta, ka sa son zuciya ne, ba zan kula ka ba, bana magana akan abu. Ba zan magana ba, sai dai in ka sa san ranka saboda kana mata wani so blindly da ba za ka iya gaya mata gaskiya ba. Duk mai son ta da gaskiya zai gaya ma Rahama cewa she is wrong, she is wrong, ita ma ta sani. Amma ni abin da yasa nake batancin da abokanan zaman mu suke akan wannan hoton, wallahi zan yi attaching wani tweet da aka da ne da Munch One yanzu da wannan bidiyon, za ku ga wani wannan zagi batanci ne direct manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah a mika bidiyon nan duk inda zai kai ma yarinyar nan. In ta san tana son manzon Allah, ta san tana kishin addinin Musulunci ko da ya ne, ta taimaka mana, ta taimaka mana don Allah, don Allah ta cire wannan bidiyon, ta yi taking pictures ɗin nan down, ta taimake mu, ta taimaki addinin Musulunci. Few days ago na ga tana supporting, tana protesting against abin da president din France yayi na wannan batancin da aka yi ga manzon Allah. In dai ta san dan manzon Allah take, soyayyen shi take, ba wai trend ta ba, don Allah da ya halicce mu ta taimaka ta taking pictures ɗin nan, ba dan mu ba, ba dan min isa ba, ba dan tana ma wani ba, ba dan tana tsoron wani ba, amma ga da abin da ya taso. Mu kiyaye fushin Allah. Fitina irin wannan ta taso, da me za mu ji da abin da ke faruwa duniya? Don Allah a taimaka mana. Wannan ba isa ba ne, roƙon Allah.